Taron tattaunawa akan matsalar tsaro a tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da ta Maraɗi a jamhuriyar Nijar an shirya shi ne domin tattauna muhimman hanyoyin shawo kan matsalar ayyukan ta'addanci da ke addabar jihohin. Taron, wanda jakadan zama lafiya na jamhuriyar Nijar, Ambasada Abdallah Ibrahim ya shirya, ya samu halartar ɗimbin masu ruwa da tsaki daga ɓangarorin guda biyu. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad, wanda mataimakin shi Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya sanar da mahalarta taron cewa jihar Zamfara a shirye take ta aiwatar da duk matsayar da aka cimma a lokacin taron.
Ya zama wajibi gare mu da mu da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina da Maradi da Tawa da Zandar da Doso mu haɗu mu zama a mun shiga cikin meeting don mu gane cewa mun yi maganin wayannan ababaɗe. Idan aka datsa hanya ta Doso, aka shigo Tawa, aka zo nan Maraɗi, aka haɗe da Zandar, ko da wasu miyagun mutane ke tunanin su shigo su halaka mu, ba za su samu dama ba.
A nashi ɓangaren, gwamnan jihar Maraɗi Alhaji Shu'aibu Abubakar kira ya yi ga gwamnatin jihar Zamfara da ta samar da isasshen jami'an tsaro da za su gudanar da sintiri a maɓuyar 'yan ta'adda domin bankaɗo su tare da hallaka su.
Abin da muke ce ma wakilan Zamfara gaba ɗaya su yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu mana aza soji duka bakin iyakan nan ta kowane waje, ga na soji ga namu, saboda ai magani.
Gabatar da kyautar karramawa ta ƙasa ta ɗan Galadima Azbinawan Sarkin Badar Gula da ta jagoran samar da zama lafiya ga gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad na daga cikin muhimman al'amuran da aka gudanar a lokacin ziyarar. Daga Maraɗi a jamhuriyar Nijar, Murtala Bala Gusau, labarun NTA.